Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Usman abokin Hassan ke ce masa, kuma ka san shi yaro baya mantuwa, zai riƙe abin a rinsa ya dinga ganin ka da shi. A yanzu yana kallon ka mahaifinsa, abin ba zai yi masa ciwo sosai ba, sai nan gaba in ya gane kai ɗan uwan mahaifinsa ne ba kai ka haife su ba, to lokacin abin zai fi damunsa, zai dinga ganin shi yasa a wancan karan ka nuna wa mahaifiyarsu tsana, ko da kuma a lokacin kun shirya ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Hassan ya shiru yana nazarin maganar Usman. Tabbas gaskiya ya faɗi, dan da yawa in yayi abu bai yi wa umman nasu, sai Umar ɗin ya tambaye shi ina nata, ko kuma ya jefo masa tambayar da shi kansa bai san amsar da zai bashi ba. Kuma yana mamakin kansa yadda ya sauko ba kamar da ba. Duk wani jiji da kai da girman kai, rashin yi wa iyaye biyayya, duk ya sauke, kuma ya sani wannan bai rasa nasaba da hatsarin da ya yi kuma da rasuwar ɗan uwan nasa Husaini. Usman ya jima yana yi masa nasiha, ga dukkanin alamu nasihar ta shige shi sosai. Ya ce, ai ni Usman gani nake yi, in har ta ga na sai mata abu za ta ɗauka ko don na sauko ne ko kuma ina neman shiri da ita. Yarinyar akwai taurin kai, tun fa zuwanta gidan nan babu wanda yake yi wa magana har rana mai kamar ta yau. Usman ya ce, duk laifinka ne, kai ya kamata ka lallaɓa ta, ka san mata akwai rauni. Har ta sai ya ɗaga masa hannu, in lallaɓa ta fa ce, Allah ya kiyaye, ai kuwa in za mu shekara 1000 a haka, in takamarta dole aka yi mata, to ai ni ma dolen aka yi min, har abada Hassan ba zai taɓa lallaɓa mace ba, in gaya maka. Kuma kai ma ka san na sauko inda da ne bata ishe ni kallo ba ma, kuma su kansu iyayen nawa ba za ma su amince da auren ba. Usman ya kalle shi yana dariya, kai da kanka fa kake faɗin ba za ka lallaɓa mace ba ko? Ya ce, eh na faɗi ɗin, kai ma ka san halina, ka san ba zan taɓa ɓata lokaci na akan mace ba. Usman ya ce, to a juri zuwa rafi dai, wata rana za a dawo da fasasshen tulu. Mu dai je ka sai mata kayan ko don yaran ma, kada su so mu fahimtar akwai matsala a tsakaninku. Usman ne da kansa ya zaɓo mata kala huɗu masu tsadan gaske, Hassan ɗin ya biya. Sai kallon kayan suke yi suna tsalle suna murnar su, amma ita tana kwance a ɗayan kujeran falon, ko kallon gurin ma bata yi ba. Suka kai mata inda take. Umma, kin ga kayanmu da daɗi ya siyan mana. Ta ce, na gani, ku kai ɗaki. Abin da ta faɗi kenan ba tare da ta kalli kayan ba. Duk yana lura da su, sai dai ya yi kamar bai lura ba. Yana kallon talabijin da ya tarar a kunne. Bayan Umar ya dawo daga ajiye kayan ɗaki, ya nufo abbansu da nufin tambayarsa ina na ummansu. Sai ya hangi leda a kan kujera, ya ƙarasa ya buɗe. Zannuwa ya gani. Dadi, wannan ne na ummanmu? Ya juyo yana dubansa. Eh, kawai abin da ya ce kenan. Ya sungumi ledar duk da nauyinsa ya nufi gurin umman.
Umma, tashi ke ma ga naki. Nan ma bata dube shi ba. Ta ce, je ka ijiye inda ka ɗauko. Ya tsaya sororo yana dubanta. Dan da ɗokinsa ya nufi inda take, a tunaninsa za ta miƙe ita ma ta soma murnan ganin kayan. Na ce ka maida inda ka ɗauko ko? Ya kuma cicciɓar kayan ya maida kayan kan kujera. Ya dube ta. In kin tashi ne za ki duba, Umma? Ta ce masa, eh, zan ɗauka idan na tashi. Amma ai baki duba kin gani ko suna da kyau ba. Zan duba idan na tashi, haba Umar. Ya kuma ce mata, to ai ban ga kina murna ba ne. Ta daka masa wani irin tsawa. Wai kai, me yasa baka gajiya da surutu ne? Wuce, an kira sallah, ka je ka yi alola. Jikinsa a sanye ya shige ɗakin don yin alola. Ita ma ta miƙe ta bi bayansa. Hassan ya bi ta da kallo, duk yana jin abin da yake faruwa. Sai dai ya fi jin haushin Usman da ya sanya shi ya siyo mata kayan. Gashi wanda aka siyowa bata ma kalli inda suke ba, balle a sa ran za ta yaba, balle ma ta ɗauki kayan. Har dare kayan suna gurin da zai je ya kwanta, ya shige da su cikin ɗakinsa ya adana su kafin ya tuna wanda ya kamata ya baiwa kyautan kayan. Yau ma akan askirim ya sha tambaya a gurin Umar, sai da ya ji na ummansu ne sannan ya shiru. Sun baje a falo, kowa na shan askirim ɗinsa. Ya ɗauki na Sumayya ya kai mata, ta ce ba za ta sha ba. Me yasa ba za ki sha ba? Ya ce da ita. Ta ce, ba na ce maka ba na son ka dinga yawan tambaya ta ba? To ba zan sha ba, ko dole ne? Sai kawai ya fashe mata da kuka. Ni ma ba zan sha ba, Umma. Anti da ke riƙe da nata tana sha ta ce, in ba za ka sha naka ba, ni ma ba zan sha ba. Sai a lokacin ta ji tausayin yaran, ta jawo anti ƙarama jikinta. Zo nan autata, ɗauko in baki. Ni ba zan sha ba tun da yayi shi ma ya ƙi shan nasa. Ta kamo hannunsa ta ce, zo nan Umar, ɗauko ka sha, ni ma zan sha nawa amma sai an jima ne, ɗauko ka sanya min shi a firij. To za ki sha nawa? Ta ce eh. Ya ɗauki nata ya kai mata cikin firij ya ijiye, sannan ya dawo ya ɗauki nashi ya je kusa da ita ya zauna, ya ɗebo a cikin cokali ya kai bakinta. Ta san in dai har ta ƙi amsa kuka zai sanya mata, dole ta karɓa. Ita ma anti ƙarama hakan ta mata. Sai lokacin Hassan ya juyo yana kallon su. Dadi, kai ma in zo in baka a baki ka sha ne? Ya ce a'a, na ƙoshi, ku dai ku ta sha. Ya faɗi yana murmushi dan sun burge shi yadda suka zagaye mahaifiyar tasu suna ba ta askirim a baki. Sumayya ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya mai kyau, ita ke koyar da su karatun Islamiyya, ko da yaushe suna tare da ita. Da asuba tana tashi za ta tashe su, a tare da ita suke yin sallah. Wani lokacin Umar na bin dadinsa masallaci, sai dai ba kullum ba. Suna idarwa za ta danƙa musu Alkur'ani ta biya musu karatu. Sai ta fahimci sun iya sosai sannan ta ce, to ku biya so biyar biyar, gani nan zan dawo in muku wanka. Za ta shiga kicin ne don ɗora musu abin karyawa. Tana dawowa wanka za ta yi musu ta shirya su. Idan suka karya za su tafi makaranta, suna dawowa bayan sun ci abinci sun yi sallah za ta zauna ta ɗauko littattafansu ta duba. Idan an ba su aikin da za su yi a gida ta koya musu. Sai la'asar za su tashi, in sun yi sallar la'asar za su ƙara biya karatun nasu, sannan ta shige cikin kicin domin ɗora abinci. Da daddare kullum tana tare da su, tana koya musu abin da zai amfane su duniya da lahira, tana nuna musu mahimmancin sallah. Da lokacin ta yayi suka ji kiran sallah ba sai an ce musu ku zo ku yi sallah ba, kowanne zai ɗauro alolansa. Sallar asubahi kuma ko da ba za ta yi ba, wato tana fashin sallah, za ta tashe su su yi, kuma ta biya musu karatunsu. Sam ba ta da ganda gurin ganin ta ɓata lokacinta don ganin sun ƙaru. Ko ta nan ta san ta ji daɗin auren Hassan, da yanzu suna can tare da ita, ta san da wuya ta tsaya gurin ba su tarbiyyar da take ba su a yanzu. Umar da anti ƙarama wato Mariya yara ne kyawawa masu saurin shiga rai. Shekarunsu 7 amma wayo da hankali sai ka ce 'yan shekara 10. Ba su da kama sosai irin na 'yan biyu. Yau tun da ya ɗauko su ya lura da Umar baya cikin walwala. Suna isa makaranta ya dube shi. Yaro na, yaya dai, me ya same ka? Yau duk na ganka kayi wani iri. Sun koyar da kansa ƙasa yayi ya ƙi yin magana. Ya ɗago shi ya ɗora shi a kan ƙafansa. Sai kawai yaron ya fashe da kuka. Hassan jin kukan yaron ya yi har cikin zuciyarsa.
Yana ƙaunar yaran tamkar daga tsatsansa suka fito. Hannu ya sanya ya share masa hawaye ya ce, "Ka sanar da ni abin da yake damunka. Ka san ni fa mahaifinka ne, ba ka da kamar ni, ko kana da shi ne?" Yaron ya girgiza kai alamun a'a. To tun da har ka san ba ka da kamar ni, to ka sanar da ni me ke damunka. Yaro ya ci gaba da kuka kusan minti 5. Hassan ya ce, "Kana son dadinka shi ma ya kuka ne?" Ya girgiza kai alamun a'a. To sanar da ni. Ya goge hawayen fuskarsa ya ce, "Kullum da daddare sai in ga ummata tana kuka. Idan na tambaye ta sai ta ƙi sanar da ni me ke damunta, shine ni abin yake damuna." Gaban Hassan ya faɗi, sam bai san yaran su fahimci irin zaman da suke yi. Da za a bi ta tashi ma su dinga nunawa a gabansu babu komai, in ya so bayan idansu su ci gaba da zaman doya da manjansu. Yi shiru Umar, shiga makaranta, zan je in ji abin da yake damun umman taka kaji, na san ni za ta gaya mun, kuma daga yau ba za ta ƙara kuka da daddare ba. Yaron ya ji daɗi sosai, ya sauko daga jikin daɗin nasa ya shige makaranta. Hassan ya bi shi da kallo yana tausayin yaron, sam ya kasa ƙarasawa asibiti kamar yadda ya saba kullum daga ya kai su makaranta zai wuce asibitin. Yana yin sallama falon ya tadda ta ta kifa kanta kan kujera tana ta faman rusan kuka. Sam bata ji sallamarsa ba sai ji ta yi ya ce da ita, "Me aka yi miki kike kuka?" Ta ɗago da sauri bata so ya tadda ta tana kukan ba. Murmushin mugunta yayi ya ce, "Dama ai na sanar da ke da zama da ni gara rayuwa a kabari. Bai kamata ki so karaya tun yanzu ba da ko shekara ba a kai ba, kuma ki gode wa Allah na ɗan sauko ba Hassan ɗin da ba ne. Kuma kin yi bala'in cin darajar 'ya'yanmu, da tuni na koya miki hankali. Da ƙafarki za ki bar gidan nan, sannan ina son ki dinga ƙoƙarin ɓoye abin da yake tsakaninmu ko don saboda yaranmu, don sun so mu fahimtar rashin jituwar da ke tsakaninmu." Umar yaro ne mai wayo, ya so mu fahimta, don yau kuka ya dinga yi min, wai ummansa na kuka da daddare. Yana da kyau ki kiyaye, in za ki yi kukanki ki dinga shiga banɗaki kina yi. Idan kin yi mai isarki kin gama sai ki fito ba tare da sun ganki ba, tunda kukan ba mu san ranar ƙare shi ba. Ta miƙe ta riƙe ƙugunta ta ce, "Bar ganin ina kuka, ni ba kukan da kake nufi nake yi ba, ni kukan mijina nake yi. Wallahi kai baka isa ka sani kuka ba, dan ka san sai kana son mutum har za ka damu da shi. Ni mantawa ma nake yi da rayuwarka, bana tunawa da kai har sai na ganka. Kuma ka rubuta wannan, ni Sumayya ba na san ka, ba zan taɓa san ka ba a rayuwata. Hasali ma wallahi ban taɓa tsanar wani mutum irin tsanar da na yi maka ba." Ke, ni kike gaya wa wannan magana? An gaya maka ɗin me za ka iya yi? Ni fa ba Hafsat ba ce, ko can da kai ka san ba na tsoron ka, balle yanzu da na ƙara wayewa na san komai, kuma a yanzu ko da kashe ni za ka yi ba zan fasa gaya maka abin da ke cikin raina ba. Shi kansa mamakin kansa yake yi yadda ya tsaya ƙaramar yarinya irin Sumayya tana gaya masa magana yana kallonta, ya kasa ɗaukar mataki a kanta. To har yanzu muryar ɗan uwansa tana masa kai kawo a kunnuwansa a inda ya bar masa wasiyan ka kular min da iyalina. Yana ta maimaita wannan kalmar tafi a ƙirga. Ya kamata ya raga mata ko dan wasu daga cikin kalaman ɗan uwan nasa. Zuciyar shi ya ji ta so mai masa zafi, ya san in har zai biye wasu Sumayya za su wuni su kwana a nan suna yi ba tare da ta gaji ba. Juyawa ya shige ɗakinsa, zuciyarsa tana masa ƙuna. A koda yaushe Sumayya tana cikin damuwa, ba ta gajiya da kuka. Gashi sam ba ta son cin abinci, sai in ta fahimci yunwa na neman halaka ta, sannan take neman abin da za ta sa a baki. Yau watansu 8 da aure, har zuwa wannan lokacin za mu iya cewa jiya yau ne, ba abin da ya canza na game da zamansu, sai dai suna yin iya bakin ƙoƙarinsu don ganin 'ya'yan nasu ba su fahimci halin da suke ciki ba. Yau tun cikin dare take jin zazzaɓi da tashin zuciya, ta kasa cin komai tun da ta yi sallar isha'i ta kwanta barci ya ɗauke ta. Da asuba kasa tashi ta yi sallah, tana ji ana kiran sallah, amma ta kasa tashi ta yi har gari ya soma wayewa. Umar ne ya miƙe tare da karanta addu'ar tashi daga barci. Ya duba ya ga gari har ya waye, amma ummansu bata tashi ba.
Ya soma tashin anti ƙarama, sannan ya soma tashin umman nasu. Tashi Umma, yau mun makara, gari har ya waye fa, ku je ku yi sallah tukuna. Bayan sun idar ne anti ƙarama ta zo jikin mahaifiyar nata ta ji da zafi rau. Ta ce da Umar, "Yaya Umar, zo ka ji jikin Umma da zafi." Ya zo ya taɓa yana ji bai tsaya wata wata ba, ya nufi ɗakin abban nasu. Da sallama ya shiga, cikin mamaki Hassan ya dube shi, saboda ganin shi ko wanka bai yi ba balle ya sanya kayan makaranta. Zai tambaye shi sai ya riga shi da cewa, "Dadi, ina kwana? Lafiya lau yaro na, ya ba ku shirya ba? Umma mu ce ba ta da lafiya, shine na zo in sanar da kai." Gabansa ya ji yana faɗuwa, tun yaushe ne ba ta da lafiya? Saboda shi duk jiya ma bai sanya ta idansa ba, yau ne da safe ya ba shi amsa. Ai kuwa sai suka jiyo yunkurin amanta, da sauri shi da Umar ɗin suka nufi ɗakin. Yau shi ne karo na farko da Hassan ya shiga ɗakin Sumayya. Lokacin tana ban ɗaki, dole suka ja birki a wurin. Can sai gata ta fito, sai bin bango take yi saboda wani azababban ciwon kai da jiri da yake ɗibanta. Tana zuwa ta faɗa kan gado, shi dai kallonta kawai yayi ya kasa magana. Yanda Umar ɗin ya ƙura masa ido ya sa ya gane jira yake yi ya ga matakin da zai ɗauka. Ya ƙarasa gaban gadon ya tsaya. "Me yake damunki?" ya tambaye ta. Banza ta yi da shi, haushi ya ƙara kama shi. Ya ma damu da ya tambaye ta shine za ta yi banza da shi? Ya ɗaga waya ya soma kiran Dr. Usman abokinsa. "Kana ina ne?" Ya soma tambayarsa lokacin da ya ɗaga wayar. "Ina asibitin Malam Aminu Kano ne. Don Allah ina son ka zo ka duba min umman su Umar ne ba ta jin daɗi, ga ta nan a kwance." "Me ke damunta?" Usman ya tambaye shi. "Eh to, ni ban sani ba, amma dai na tadda ita tana amai." Usman ya sanya dariya. "Ka ce kun kusan ajiye 'ya'ya uku ko huɗu. Don ƙila wannan karan ma 'ya'ya biyu za a haifan maka, kaga huɗu kenan." Haushi ya kama Hassan ya ce, "Me kake nufi ne?" "Ka fi ni sani," ya faɗi cike da zolaya. "To kama cire hakan a cikin ranka, ba haka ba ne, kwantar da hankalinka mutumina, ba dariya zan maka ba, don na san duk wulaƙancin namiji dole wata rana ya ƙasƙantar da kansa a gaban mace. To ni Hassan ba zan taɓa yin hakan ba, don ba abin da nake nema a gurin mace, ballantana har in ƙasƙantar da kaina ko in yi mata ƙaramar murya." Usman ya dariya ya ce, "To Allah ya ba mu rai da lafiya, sai ka sauke duk wannan girman kan da kake ji da shi." Hassan ya maka masa ashar. "Kai, wai me yasa ba ka yi min fatan arziki ne a rayuwa? Ina zaton ka fi kowa sanin halina, ka san zan iya aikata abin da ya fi wanda na ambata ma. To shi kenan, yanzu dai a yi maganar marar lafiya. Ni yanzu ma zan shiga yi ma wata mata tiyata ne, ‘ya'ya uku ne a cikinta. Sai dai zan turo maka Dr. Yusuf ya duba ta, in ban da abin kama Hassan, ai kai ma likita ne, ya kamata ka duba ta." Da sauri ya katse shi, "Kafi kowa sanin ba ɓangaren mata na karanta ba." Kashe wayar yayi saboda bai son ya kuma yi masa wani zancen. Ya duba agogo, ƙarfe 7 saura minti 5 ne. Ya ce su Umar da anti ƙarama su tuɓe musu wanka. Hakan kuwa aka yi, shi ya musu wanka ya shirya su, sai dai babu abin karyawa. Ya ce to su je, zai sai musu abinci a hanya. Da zai fita ya sanar da mai gadi likita zai zo, in ya zo ya jira shi yana zuwa. Sauri-sauri ya yi ya kai su ya dawo, ya tadda Dr. Yusuf yana jiransa. Suka shigo falon a tare, ɗakin Sumayya ya leƙa ya ce mata, "Ki fito, likita ya zo ya duba ki." Kamar ba za ta fito ba, ta sani tana jin jiki, ko sallah ta kasa yi balle ce wani abu. Dole ta miƙe tana bin bango, ta fito falon ta same shi zaune kan kujera mai zaman mutum uku. Yana ta danne-danne akan wayarsa. Ta samu guri ta zauna, Dr. Yusuf ya taso ya dube ta ya ce, "Hajiya, me ke damunki?" Ta ce, "Ciwon kai ne da jiri, sai kuma amai da nake ta faman yi." Ya girgiza kai ya ce, "Sau nawa kika yi aman?" "Ba zan iya kirgawa ba, don na yi da yawa." Ya ɗan ja fatar idanta ya kama hannunta yana dubawa. "Yaushe ne kika ga al'adarki na ƙarshe?" "Shekaran jiya na gama." Likita ya duba Hassan ya ce, "Yallaɓai, da mun tafi da ita asibiti zai fi. Ina ganin ma sai an mata ƙarin ruwa saboda yawan aman da take yi. Kuma kaman jikinta babu ƙwari. Za a iya yin hakan," ya faɗi ba tare da ya dubi dakta ɗin ba. "To sai ka kama ta a kai ta mota, kamar ba za ta iya zuwa wajen ba ko?" Ya sake ba shi amsa.
Za ka iya kama ta ka fidda ta motar ma'ai. Gaban Sumayya ya faɗi, gashi zaune likita ne zai kama ta. Lallai abin na Hassan gaba-gaba yake yi, to amma ai yayi da 'yar halak. Ta miƙe tana bin bango ta shiga ɗaki, a tunaninsu ai ta je ta shiryo ne ta fito, sai suka ji shiru har kusan minti 15. Dr. Yusuf ya dube shi ya ce, "Yallaɓai, na ji shiru, ko za ka duba ta ne?" Ya ja tsaki ya miƙe ya nufi ɗakin nata, ya murɗa ƙofa ya ji ta a kulle, ya jijjiga, tabbas an kulle. Ya juyo yana faɗin, "Je ka kawai dakta, ta kulle ƙofar, ƙila ba ta son zuwa asibitin ne, ta yi wa kanta ne ai. Ai duk wanda rai ya wa daɗi barin mai shi ne." Dr. Yusuf yana son ya yi wa Hassan tambaya, amma bai ga fuska ba, don wannan abin da ya gani a gidan nan ya ɗaure masa kai sosai. Ta yaya za a yi mutum ba shi da lafiya amma Hassan ya nuna bai damu ba? Abin da ya kasa tantancewa, shin Sumayya matarsa ce ko ƙanwarsa ce? Ko ma dai waye aka ce babu lafiya, ya kamata ka nuna kulawarka a kai, ko da kuwa baka santa ba. Balle ya ga suna kama sosai da ita, shi yasa ya fi badawa cewa ko ƙanwarsa ce. Ba shi da abin yi banda ya fice ya bar gidan. Ya miƙe ya ce da Hassan, "To yallaɓai, ni zan tafi, amma yana da kyau a san yadda za a yi da ita, don tana jin jiki sosai, tana buƙatar ganin likita." Shi dai bai yi magana ba har likitan ya ficewarsa. Miƙewa ya yi zai fita don ya tuna cewa yanzu yana da marasa lafiyar da zai duba a asibiti. Har ya shiga mota zai tayar, zuciyarsa ta soma masa nuni da rashin kyautatawarsa. Ta yaya za a yi ya fice ya bar mara lafiya a gida, alhalin ya san tana jin jiki? Duk fa abin da ya same ta to yana da alhaki. O Allah na, to me zan yi mata ne? Abin da zan iya yi mata shine in ɗauko likitan da zai duba ta, kuma na yi hakan, me ake so na yi kuma? Wata zuciyar ta tunasar da shi zuwa za ka yi ka bubbuga ƙofar tare da lallashinta ko lallaɓa ta kuje asibitin. Cap ɗijan, ai kuwa sai dai kar ta je, ni ba zan taɓa lallashin mace ba, saboda ciwon nan fa a jikinta yake, ta fi ni sanin zafinsa. Abin da zai yi kawai bari ya je ya sanar da Anti Mariya, ita ta lallaɓa ta, amma ba dai shi ba. Gidan Anti Mariya ya nufa, ya same ta ta fito, da alamu unguwa za ta je. Ya ƙarasa kusa da ita, ta iso tana faɗin, "Hassan, daga ina haka?" Ya fito ya gaida ta, "Ina za ki je ne anti?" Ta ce, "Wallahi gida zani, na gaji da zaman gidan ne ni kaɗai, shine na ce bari in je in ɗebe kewa. Ina Hasiya ne?" "Ta tafi Kabomo, yau satin ta ɗaya kenan. Dama zuwa na yi na sanar da ke Sumayya fa ba ta jin daɗi." Ta ce, "Subhanallahi, me ke damunta?" "Ban sani ba, na ga dai tana ta faman amai." Anti Mariya ta washe baki, yana lura da ita, wato ɗauka ta yi ciki ne da ita kenan. "Za ku shekara 100 ba ku ga Sumayya da ciki ba, matuƙar tana gidana," ya faɗi a cikin zuciyarsa. Anti ta ce, "Muje muje in gano ta." Ya ɗauko ta suna tafi suna ɗan taɓa hira har suka iso gidan. Ɗakin Sumayya ta nufa ta murɗa za ta shiga, sai ta ji shi a kulle, ta juyo tana kallon Hassan. "Ko tana ɗakin ka ne?" Da sauri ya ce, "A'a, tana ciki." Ta soma bubbugawa tare da kiran sunanta, jin muryan Anti Mariya ne yasa ta taso da ƙyar ta buɗe mata. Faɗawa ta yi kan anti ta sanya mata kuka. Antin ta riƙo ta suka dawo falo, inda Hassan ɗin yake zaune, ta zaunar da ita a wurin. "Me ke damun ki ne?" Anti ta tambaye ta, ta ƙi ce magana sai faman kuka take rusawa. Ƙura mata ido ta yi, ta yi mamakin yadda ta rame ta yi duhu kamar ba ita ba. Zafin jikin ne ya kuma tsoratar da ita, ta dubi Hassan ta ce, "Me yasa ba ku tafi asibiti ba?" "Ni anti ban fa sani ba sai yau da safe." "To tashi ka kai mu asibitin, bari in ɗauko mata mayafi." Ta riƙe antin da ƙarfi ta ce, "Ki yi zaman ki anti, ku bar ni in mutu. Wallahi yanzu na fi sha'awar mutuwa da rayuwata. Zan mutu in je in tadda yaya Husaini mu ci gaba da rayuwar auren mu a can." Sai lokacin murnan anti ya koma ciki. A da tunaninta ai har sun shirya, tana tunanin sun samu ƙaruwa ne, to wannan furucin na Sumayya ya sa ta gane har yanzu suna da matsala. Ranta ya ɓaci, waɗannan wani irin yara ne masu taurin kan tsiya, aure shekara ɗaya ake nema amma har yanzu sun kasa daidaita kansu. Za ku ta ci mutuncinsu da zarar Sumayya ta samu lafiya. Ɗakinta ta shige a fusace, sai a lokacin Hassan ya ɗauko kai ya dube ta, ya ce, "Au, har addu'ar mutuwa kike yi wa kanki?
To ni kuma addu'ar abin da zai raba mu da ke nake yi, komai muninsa kuwa, amma ban da mutuwa saboda ina tausayin yaranmu. Amma tunda kin zaɓi mutuwar, zan taya ki addu'ar mutuwa saboda dawowar anti daga ɗaki ya saye shiru. Ta zira mata hijabi ta ɗago ta. Ta shiga kai ma asibitin idan ka ga dama. Ta fice riƙe da Sumayya a hannunta, dole shi ma ya bi bayan su. Asibitin Malam Aminu Kano suka je, ba su sha wani wahala ba suka ga likita. Dan Dr. Usman ne ya duba ta. Bayan ya gama duba ta, ya ja Hassan gefe ya lulluɓe shi da masifa. Wallahi wannan zuciyar taka sai ta kai ka tabaro. A ce aure shekara ɗaya ba kaɗan ka kasa sanyaya zuciyarka, sai yaushe kenan? Sakamakon ciwon matarka damuwa ce kawai, gashi jininta ya hau. Shin in ta rasa ranta ka ce da iyayenta mene? Ya miƙe shi ma a fusace, kada ka kuma yi mun faɗa, ni me zan yi mata ne? Na farko dai ban hana ta ci ba ballanta na sha, duk abin da take buƙata kafin ta tambaya na siyo na kawo, to me ake so na yi? An gaya maka wannan ne kawai aure? Inda shi ne kawai aure ai da ba a haife ka ba. Ni na rasa wace irin zuciya ce da kai. To jama'a masu sauraron mu, domin dai jin irin badakalar da za a ci gaba da yin ta a cikin wannan littafi, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafin Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar